Tasha, oh, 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 'yar tasha, 'yar tasha, 'yar tasha, oh, oh, 'yar tasha, oh, 'yar tasha, 'yar tasha, 'yar tasha, oh, 'yar tasha.
Tijjani, aka yi?
Lafiya lau.
Ya. Akwai kaya? Haɗo, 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 sauri, haɗo.
Kawai daga shigowar ki kawai ya akwai kaya, kawo kuɗi.
Haɗo, kai ma ka dai san ba a wasa da kuɗi, haɗo, haɗo. Gashi nawa ne? Sauri mana.
A wata dan da na ɗan murza. Ansa.
Ai.
Kwana biyu ashe kina gari.
Ana barka yanzu da ji daidai. Adam, mi sauri mu je ko? Police station ɗin.
Police station kuma me za mu je mai a police station?
Wada, a ƙara hajiya za mu kai ba.
Na ji za mu je mu kai ƙara ta, kin ji? Amma zo mu shiga mota mu je. Kin ji?
Mu je, za dai mu je ko?
Eh, za mu je.
To shi kenan.
Shiga mota mu je.
Raina hankali.
Bismillah, shigo. Shigo.
Ya muka da gida? An kulle hajiyan ne?
A kin ga tsaya. Tsaya. Ta ba da haƙuri ne, kin gani?
Raina hankalin mata. Rayuwa da daɗi. In kana hawa sama. Adam, ya kamata kai ma ka dinga hawa sama. Ka ji yadda muke ji. Ayo.
Gaskiya kin gani?
Ke kanki fata nake ki daina. To ni zan fita unguwa sai na dawo.
Na raka.
Unguwa zan.
Ba inda za ka. Zo mu zauna.
A'a, ki zauna zauna. Ki yi haƙuri, zauna zauna. Ban na fasa tafiya, zauna. Eh, zauna. Zauna. Zan je
Wai wa aike ka ne?
Ina so miki tambaya, Zara.
Ina sauraron ka.
Wai dan Allah dan Annabi, ke kam rayuwarki kin haƙura da ita a haka ne?
Me yasa ka tambaya?
Saboda ya kamata a ce kina buƙatar canji a rayuwarki, kuma idan za ki canja yanzu ne ya kamata ki canja saboda kin zama mata aure.
Ni ba mata aure ba ce, kai ka maida ni haka. So in za ka zauna da halina, ka zauna. Ba za ka zauna ba, ba zan so.
Kin ga, na yadda zan zauna da halinki. Amma kin gane, a matsayin ki na mata aure ya kamata a ce kin samu canji. Shin wai tunda kika yi aure ki ci wani canji ba ne, wani irin canji kika samu?
Zama a ƙarƙashin namiji ɗaya yana ban umarni ina biyayya. Shikenan.
Shi kenan canjin da kika ji?
Shikenan.
Allah ya sa.
Yau kuma me ke damun ka?
Ina da na sani gaskiya. Ina da na sanin barin Zara ta yi wannan auren. Duk wannan auren da ta yi shi ya sa ni a cikin wannan talaucin. Yanzu Zara ba ta yi auren nan ba ina.
To kai kuma baƙin ciki kake da auren da ta yi? Talaucin me? Baka da aiki sai da ka zauna ka sha sigari kana tunanin wani talauci ko kana tunanin wani Zara? Haba da Allah, shut up.
Ke dama abin da kika iya kenan wannan kwayan nan. In ban da shi ba abin da kika iya. Jiya yau. Kullum burin ki tunanin ki kenan a nemo a baki, ba ki nemo ki kawo a ci ba.
In nemo in baka sai dai ita Zara ta nemo ta baka, amma ba dai ka ci nawa ba, sai dai ni in ci naka. Akan wani dalili? Kai ba namiji ba ne ba? Buƙatar ka ga mates naka ga baki ɗaya suna waje suna nema. Sai su nema su taimaki ƴan iyayensu da ƴan uwansu mata, amma kai sai dai ka zauna baka da aiki, sai dai ka zauna ka ta faman busa sigari kana expecting in je in nemo in baka. Wallahi gara ka sake lale. Sai dai ita baiwar taka ta baka.
Baki ji yadda bakin ki ya faɗa ba? Kika ce mate ɗina. Su daban, ni daban. Ra'ayinsu daban, ra'ayina daban. Kar ki manta, yanzu muna zamani ne wanda za a je a nemo a kawo namiji ya ci ba ya nemo ba.
To wallahi baka isa ba. Ai kan dole ka je ka nemo. Tunda ita tana gidan mijinta kuma kai ba samu kake ba, dole ya zama maka tabbas. To me za ka ci? Me za ka ci gaba da rayuwa? Me za mu samu?
Muna nan da ke, in dai Zara ce za ta kawo. Ki ba da nan da ɗan kwana biyu, tashi ki fita.
In tashin fita?
Tashi ki fita.
A'a, da aka ce min tashin fita, ai kuma dole ta nemo. To ka ban kuɗin mota mana.
Bani da sai Zara.
Haka dai za ka ƙare kuma dole ta kawo kuma mu ci.
Wai da Allah tambaye ka. Kafin kai auren da nace ka binciki yarinyar nan. Da gaske ku ka bincike ta?
Na yi bincike mana Umma, me kika gani?
Ba kai binciken nan ba sosai. Wani irin me na gani? Kai baka ga abin da na gani ba? Yarinya za ta gaishe ni ta min wani haka wai yaya nake?
Umma, ki yi haƙuri kawai dai ta saba da irin wannan gaisuwar ne.
To, ta saba haka suka koya mata tarbiyya a gidansu. Da tarbiyyar da suka koya mata kenan ko? Hmm? Inda an koya mata tarbiyya ba za ta dubi tsabar ido na ta min wani haka wai ya nake.
Ki yi haƙuri Umma, in Allah da ba ta sake yin hakan ba.
Da kyau.
Hello? Usman, kun sauka ne? To shikenan, kai haƙuri, ga nan zuwa. Zan je airport da ku Usman.
To, sai ka dawo.
Ki sa yau wannan dan waken da Allah zan zo.
To, a dawo lafiya.
Zan je in ɗauko Usman a airport.
Ah, har ya dawo ne?
Allah ya saki zuwa.
Ai mun sanin shi da zuwa, amma dai ba dai a hotel wannan karan zai sauka ba, dai a gida dai ko?
Ai na yi da shi, ya ce san ba zai iya sauka a gida ba. A hotel zai sauka.
Wai shi me yasa yake son hotel ne?
Hotel ɗin nan dai da kika sani inda ya saba nan ne yake so ya sake zuwa. Sai na dawo.
Hello Danjuma. Eh, ma haɗu a hotel amma a Ni'ima zan je in kama mana ɗaki. Eh. Doro like for do anything no Doro like for do. Make nobody try Doro, Doro good yo.
Amma kai duk da dai gurin yana da kyau, amma kuma na yi aure, amma ba za ka dawo gidana da zama ba, ka ce kai ka dage lallai sai hotel.
Haƙuri za ka yi, abokina. Ka san fa ofis ɗin nan namu suna da ƙa'ida. Su ƙa'idar su ce a duk lokacin da za su turo wani ma'aikacin su aiki, to su kama masa hotel, iyakaci su same su ce ga inda zai je. Mu kuma mu zo mu yi kwanakin da za mu yi. In mun gama mu koma gida.
Haka ne, tunda ka zaɓi hotel ɗin sai kai ta zama hotel ɗin. Dama ba riƙe ai ba gayya bace.
A'a, me ya kawo wannan magana kuma ɗan uwa? To wayya madan ɗin dai?
Tana nan lafiya lau.
Ta dai fara zuwa awo ko kuma dai?
Kai, kai, ba na son fitina, ka ji ko?
A'a, wa in ji ko mun ƙaru.
Ga fayil ɗinka ta ɗauko ka fara aiki.
A yanzu ba lokacin aiki ba ne.
Wai kai wace sana'a za ka fara?
Wallahi Zara, ni wannan magana har ta caza min kai.
500,000 ɗin har ta caza ma kai, to inda duka kuɗin ya ba mu fa. Sai kai yaya?
Ai Zara, da za ki haɗo gaba ɗaya, da sai na fi gane wacce sana'a zan yi wallahi.
A'a, ba za a yi haka ba, wannan ma ta isa, sai na ga yadda za ka yi da su. Kaga sai in baka. Me na sauri? Ka dai san zaman jiran ka suke.
To a yankin bankin san wa'annan ba zan bindigar da su ba.
A'a, na fa san ka, kai fa sojan bindige kuɗi ne. Ishiru miji. Hello Adam.
Kin gane? Ina so ki mana girki ne, za mu zo gida cin abinci ni da abokina.
Ni ba na gida, na fita. Na je gidan ƙawata.
Kin fita? Gidan ƙawarki? To shine kuma baki gaya min ba. Ai ko waya sai ki sanar da ni ko?
To yanzu dai na gaya ma.
To shikenan, sai kin dawo.
Wajen wannan takurarren ya ƙara kira na.
Ka ji ma ba ta gidan, ta fita.
Kana nufin ka ce ta fita bata gaya maka ba?
Wallahi gidan ƙawarta ta je.
Yanzu abokina, da irin wannan tubalin kake so ka gina zuri'ar gidanka?
Dan Allah ba na san irin wannan magana. Kaga mun so mu samu matsala da kai kwanakin baya akan irin wannan abu. Na san cewa Zara tana buƙatar reformation. Amma komai ai sai an ba a hankali.
Gaskiya ne, tana buƙatar reformation. Ubangiji Allah kar ya kawo ranar da zan ci dama na gaya maka. Allah ya mana jagora. Amma ya za mu yi maganar abincin nan, ni fa gaskiya yunwa nake ji.
Ina zuwa Allah. Hello? A suna nan mana, suna na cin office ina. Okay, hi. Na tana na kulle su a cikin drawer nan kuma makullin na wuri na. Ka gane, bari dai kawai zan zo office ɗin yanzu. Eh, eh.
Ita ce dai?
Ina office ne wallahi suke nema na, ko wasu takardun na musu a cikin drawer, zan je ɗauko musu. Ka sauka ko da restaurant ɗin hotel ne muka ci abinci kawai. Ni bari in je office ɗin. Sai mun haɗu.
Na tambaye ke yi.
Tambaya ta yake, to ya zan yi? Allah ya ɗoro min jaraba. Ya zan?
In ɗora a kanki idan Allah ba ya ɗora bawa abin da ya fi ƙarfin shi.
Ni ban in ja, ban sigarin in ja. Dan ji nake kaina sai yunwa.
Ba kya jin yunwa?
Haka ne fa, yunwa fa nake ji. Ya zami?
Ba su kasa kawai mu nema abin da za mu ci.
Ah, tashi mu tafi.
Kin gane? Ni problem ɗina shine kuɗi kawai. Ke ma kin san ba abin da nake buƙata da ya wuce kuɗi. Shine bayanin kawai.
To wai duka kuɗin nan me kake yi da su?
Ha, ni na san me nake da su mana. Bai kamata ki tambaye ni ba yi.
Amma gaskiya fa ni ban san ka.
Seriously da Allah in samu.
To ba ka da
Ni shi ne bayanin. Sorry.
Ni na ɗauka cewa aure da kika yi yanzu ya yi miki tsakani da fita koyaya. A matsayinki na mata aure na ɗauka kin san cewa ya kamata ki tambayi izini gurin mijinki kafin ki fita.
So kuma me na yi yanzu?
Me kika yi? Yanzu ina matsayin mijinki ya kyautata a ce biki nemi izini gurina ba? Sai dai ina wani guri na kira ki ki buɗe baki ki ce mu kin tafi wani guri?
To ina na je? Wurin sana'ata na je. Sai me kuma? Zargina kake yanzu?
Ba maganar zargi ba ne wannan. Amma ina gaya miki cewa wannan abin da kika aikata zai iya kawo miki zargin.
A kawai ka ce zargina kake. Dama sai da na gaya ma ba na son auren nan. Ni fa ba a takura min.
Hello? A Usman ya kai? Yanzu wallahi da ina tunanin wai na shigo gida ba zan iya ƙara fita ba. To shi kenan bari in shirya yanzu.
It's unfortunate. Abin da na gani ra'anil aini ban taɓa mamaki ba.
Ban taɓa tunanin cewa ƙiyayyar da kake yi wa iyalina ya kai har za ka iya buɗe baki kai mata wannan sharrin ba. Haba Usman. Abin har ya kai ga haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Adam, ban san matarka ba ne? Ko kuma zan mata ƙarya ne? Ra'anil aini na ganta da wani namiji ba mutumin arziki ba a cikin hotel ɗin. Kansa a cirkurkuɗe, me zai kawo matar aure hotel?
Kaga, let's call a spade a spade. Wato abin nan da kake faɗa yana ƙona min rai. Yana ƙona min rai. Idan da kana kallonta a matsayin yarinyar da take waje, ya kamata kasancewa yanzu iyalina ce. Ko ba don komai ba, ya kamata a ce ni kamun alkunya. Amma ka rasa abin da ke mata wai sharri. Saboda kawai baka so ganin tare da ita.
Ya kamata ka buɗe idonka. Ka buɗe kunnenka ka saurari maganar da duniya take yi. Ban san matarka ba ne?
Na ji. Ka san me nake so da kai yanzu? Abota ce da kuma zumunci yake sa mu zo gurinka ko? To shikenan. Ka yi zaman ka, ni ma in yi zamana. A'a, ba ka aibata min iyali na gurin ba. Ka sauka lafiya.
Hello Rabi? Eh, na zo ina ƙofar gida. Ina ƙofar gida. Sai kin fito to.
A'a. To, wannan fa, na kuma wa ka aro?
Arowa. Jiya jiyan nan na saye su duka.
To wa zai baka kuɗin da zaka je ka siyo irin wayannan wayoyi masu tsada?
Zara.
Ni kar ka sake min maganar Zara a nan gurin. Dan ba da Zara kake tare ba, in ka bar ka tafi can sai ka je kai sabgar ka da ita.
Gaskiya ni kuma dole in miki maganar Zara. Dan Zara ni ta isa a wajena.
To idan ta isa a gurin ka, ai ni bata isa a gurina ba.
To ni a wajena dai ta isa. In a wajenki bata isa ba to ni Zara a wajena ta isa. Dan kin san Zara in dai tana nan tana motsi to kuɗi za su dinga fitowa.
To kaga ba zan tafi ba. Idan ya so ka je ka samu Zara ku kama hanya ko tafiyar ku.
Rabi, tsaya ki ji, kaki wa kanki kuɗi ne niƙin-niƙi a jikina, kin ga tudunsu gaba da baya. In za ki to ki zo mu je a warwasa a fantama, ki zo mu je. Ya guri ya zo mu je Rabi.
To kar ka sake min haka, idan kana ma haka gaskiya ba zan bi ka ba. Yanzu lokacin Zara ne aka dinga kawo maganar Zara, wallahi ba dan ka bani haƙuri ba zan haƙura ba.
Zo mu je ki ci arziki ki bar shi a mazauninsa. Zo mu je ki.
A fara ban na yanzu.
Ana zan hana.
Sanda zuwan uwarki? Na ce sanda zuwan uwarki? Ashe dama ke ƴan nan shaye-shaye? Har da wiwi kike sha min a cikin gidan ɗa?
Amma fa idan fa bai gaya miki ba fa laifinsa ne. Kar ki zage ni akan abin da nake yi. Wai ke ya ma aka yi kika san taba wiwi?
Dan uwarki sha nake yi. Na ce sha nake.
Ban ce ba, ban ce ba, ban ce ba. Addu'a ya kamata ki min mama.
Ba zan miki addu'a ba, amma ni na san abin da zan miki. Yana ina?
Na tafi can, tafi yawansa. Ban san da ya je ba.
Shashashar banza, mahaukaciyar wofi.
Wallahi tunani wannan matan ma tana neman ta sauken caji. Kowa ya kata ma oho.
Yanzu kayi wannan gidan adalci? Na ce kayi wannan zuri'ar adalci? Yanzu wannan yarinya ita ce za ka ɗauko, ita ce za ta zama surukar gidan nan? Hmm? Yanzu wannan yarinya ita ce za ta zama wai surukar gidan nan? Ai abin kunya ne. A ce mai shaye-shaye ita ce za ta zama surukar mu? Yanzu akan wannan yarinyar ka sa muka ɓata lokacinmu, muka tara 'yan uwa da abokan arziki, muka kashe kuɗi? Iya? To yanzu tambaye ka, me za ka gaya wa 'ya'yanka idan irin wannan uwar ce ta haife su? Me za ka gaya musu? Me ka tanada za ka gaya musu?
Umma, wato ita wannan yarinyar lokacin da na haɗu da ita, ta baka lalacewa. A wannan lokacin ba ta da jagora, tana tafiya ne a makanci, ba ta san ma inda take nufa ba. Ba ta da madubin da ta kalla ta ga kamanninta. Cikin ikon Allah na haɗu da ita. Sakamakon haɗuwata da ita ina mata nasiha, haka ina tsawatar mata har Allah ya sa duk wasu abubuwa da take yi ta rage ta daina. Ni na ganin auren yarinyar nan da na yi jihadi ne. Ya kamata ki fahimci haka, Umma.
Shi ne ka zama madubinta, ka zama idanta, ka zama ganinta, ka kyautata mata. Wannan shi ne jihadin? Ya ai gara mun ka tafi mu filin daga. Ka je can kai jihadi, in kashe ka aka yi ma na san kai jihadi. Akan ka auro mun wannan shashashar mai shaye-shayen banza.
Ki haƙuri, Umma. Ita ma in Allah ya yarda za ta daina. Insha Allah.
Ban yadda ba. Ban ga ta yadda za a yi wannan yarinyar ta daina wannan abun ba. Abin da nake so da kai, ka gaggauta zuwa ka bata takarda. Kawai abin da nake so kenan.
Saki, Umma?
Saki, ka sake ta.
Yanzu idan aka sake ta, Umma, aka san halin da ta koma ciki, ba mamaki ta faɗa halin da ya fi wanda take ciki da. Umma, ki haƙuri. Kar ki manta fa ke kike min nasiha. Kike min nuni da cewa kar in zama irin waɗannan mutanen masu halin ko oho, waɗanda in jifa ya wuce kansu ya faɗa kan kowa. Kike min wannan nasiha.
Tam. Na ji. Na barka ka aure ta. Amma ni ma akwai abin da nake so kai min.
Menene, Umma? Ki gaya min.
Sai ka auri Maimunatu. Saboda auren Maimunatu nake so ka yi. Saboda ba za a batta ita kaɗai a cikin gida ta zamanto da 'ya'ya ta gurɓata musu tarbiyya ba. In Maimunatu tana nan, tarbiyyar 'ya'yanka za ta yi inganci.
Shikenan. Na yarda da tarbiyyar Maimunatu, kuma yarinya ce ta kirki. Na amince zan aure ta.
Shikenan.
Na ji daɗi sosai.
Allah.
Mafarkina ya tabbata.
Alhamdulillah, me ya faru?
Ashe kaddara ta lissafa ni a cikin matan Adam.
Alhamdulillah. Kwarai kuwa. Sai ki shirya zama da matarsa. Saboda Hajiya ta ce min matan nan tasa fitinanniya ce. Shi isa shi ke hankali zama da ita.
Hajiya.
Na'am.
Idan wuta zai zauna daidai murhunsa, to kowa zai zauna a matsayinsa. Ta zauna a matsayinta, ni ma in zauna a matsayina. Don babu abin da zai bani tsoron shiga gidan masoyina.
To, kin ci yarinyar nan a gabana? Ko kunya ba kya ji?
Hajiya, ashe ke ce, sorry.
To. Allah ya kyauta.
Ni bai ga min sana'a da kika fara yi da kuɗin da na baki.
Siyar da kati nake.
Sai da kati shine baki gaya min ba?
Wannan gayan da ka gan mu tare da shi da kake ta faɗa, ai shi yake siyan min da kati.
Amma kuma wannan gayan, kai, ni fa wannan fa ina ganin ya kamata ki hankali da shi. Sau na taɓa ganin sa a ƙofar wani gida wanda na taɓa kai ki ɗin nan tare da wasu. Ni ƴan group ɗin nasa hankali na bai kwanta da su ba.
Ai amini na ne.
Aminin ki?
Yanzu wannan har yana da kamannin da za a kira shi amini?
Me zai in har dai ni zan zama mata aure, to me zai hana ba zai zama amini na ba?
Haka ne, abin naku aziman ne. Allah ya kyauta. Allah na so muke magana akan taba wiwi nan da ke sha. Da Allah ki daina sha.
Ko dai kai ka fara ba?
Hajiya ta nuna ba ta so. Gaskiya. A halin da ake ciki ma fa gaskiya ta kafa doka.
Aw, haba. Me zace?
Ta ce dole sai na auri 'yar uwata Maimunatu. Dan ba ki zama ki kaɗai a gidan nan kina irin wannan ɗabi'ar ba.
To shikenan. Allah ya ta lafiya. Ta zo ta zauna da kai da ita duk ba kwa gabana, dama ni bare ce. So, kaga zan ci gaba da harkokina.
Abin da zaki ce kenan?
To me zan ce? In yi faɗa? In ɗaga hankalina duk maƙota su je ni don za a yi min kishiya? Ha da Allah. My name na Zara yaro, you thief my heart yo yaro, shege banza yaro.
To, dama na san Maimuna tana son ka. Dama can. Kai ma kuma na san kana son ta. Sai dai ɗan akasin da aka samu da ba ku zauna kuka yi magana tare ba, ba ku fahimci junanku ba lokacin. To yanzu gashi kuma zama ya zo ya haɗa ku. To yanzu me kuke fata?
Zaman lafiya.
Da zuri'a ta gari.
To alhamdulillahi, duk da dai kun san tsakaninmu da uwar Maimuna. Don haka ina fatan ku zauna lafiya. Ka riƙe ta bisa amana. Ku guji duk wani abin da zai zo ya ja muku fitina a tsakaninku. ‘Yar uwarka ce. Kaga zumunci zai daɗa ƙaruwa. Za mu inganta zumunci fiye da yadda ake zato. To zaman lafiya da kwanciyar hankali shine. Kun ji ko? Allah ya zaunar da ku lafiya, kuma Allah ya ba da zuri'a ta garin. Allah ya sa mu dace, kun ji ko? Yawwa. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka, Allah sa a gama lafiya.
Yawwa, ina son ka bani wasu kuɗaɗe zan bunƙasa jarina don jarin kuɗin ya fara min kaɗan.
To ai ni biki ma ɗauke ni kin kai ni shagon na gani ba ko?
Ai dama ba mu yi da kai zan kai ka inda nake kasuwanci na ba.
To yanzu kamar nawa kike buƙatan baki?
500,000.
Shikenan zan baki. Ke kuma me zan baki?
A'a, ni ba na buƙatar kuɗi. Ai ka riga ka wadatar da ni.
Dalla gafara can. Irin ku ne za ku shigo cikin gidan miji ku dinga wani kararraya kuna wani ba kya buƙatan ko kwabo? Bari sai ya mutu.
Ke, me haka? Wani irin abu ne haka?
Oh, sorry, na taɓa ‘yar uwarka ko? Kai dan Juma, ya kamata ka san me kake da kuɗi. Ya kamata ka san me kake da kuɗaɗen da nake baka.
Me yake nufi? Kina nufin kuɗin da ke ban san abin da nake da su ba kenan?
A'a, ba haka na ce ba. Amma aƙalla wannan kuɗin ka san ban ba uwata ba, ballantana ubana. Ai ya kamata a ce ina da iko in san ya suke tafiya.
Sannu mai kuɗi, dole ki faɗa abin da ke ga dama sa ranki.
Ni ba haka nake nufi ba.
Daɗi na da Rabi kenan. Rabi duk abin da ta baka, ta riga ta baka kenan kuma ba ta hangen sa.
Ni na gaya ma ka daina min maganar Rabi. Ka dai san Rabi bata isa ta yi ma abin da nake ma ba, har ma bata isa ta ja da ni ba. Ba na so.
A'a, ni ma ba na nufin za ta ja da ke ba ne, ba ta isa ta ja da ke ba. Tunda a raina ba ta kai ki ba. Ni dai na faɗa abin da nake so ne, abin da yake ra'ayina kawai.
To shikenan, insha Allah ba zan ƙara ma magana ba.
Kin nemi zaman lafiya.
Ko da magana ne?
Dama kin canza ne don a yi magana? Na ɗauka ai kin canza don ra'ayinki ne, kuma ni ina shirye in sallama miki duk wani abu da yake so a cikin gidan nan.
Ƙarya kike munafuka. Na san tun da kika zo gidan nan neman hanyar cuɗe ni in cuɗe ki kike. To ki sani na fi ƙarfin ki, ni roget ce kuma ba zan iya jira da irin ki ba har sai kin zama roget. Kuma ki sani nan gidana ne. Idan na ce za ki fita kuma sai kin fita. Ki bar gani wai ke ƙanwar shi ce. Ki kiyaye ni.
Na sani, na san yana matuƙar son ki sosai. Amma fa shi kin san tsuntsun so zai iya sheƙa ko a bishiyan ƙaya ce.
Hakan kuma ta fiye masu kowace irin bishiya. Ina abinci na yake?
To ai baki dafa ba. Kin manta yau ke ce da girki?
Wa ga miki zan ƙara girki? Ai tun da kika shigo gidan nan wallahi wallahi ba ni ba girki. Hatta kicin ɗin ba zan shinshina ta ba sai dai ke ki dinga yi.
Kar ki damu in dai wannan ne ba matsala, ni zan dinga girkawa.
Ta fi nono fari.
To, mama.
Ki dinga haƙuri da zama da ita, ya zaki abu ya zama miki dole.
Haka.
Komai ɗan haƙuri ne, kin ji?
To Allah ya kiyaye hanya.
To madalla, na gode.
Ki gaishe su.
Za su ji.
Kun gama munafuncin?
Munafunci kuma? Wani irin munafunci?
Me kuka ji duk abin da kuka ji kuka kulla a cikin ɗakin can munafukai kan daga ki hajjan duk munafukai ne.
To wake in tambaye ki, me kike da shi wanda za a yi munafuncin ki?
Ke kika sani.
Zara kenan. Ba kya gajiya da magana ki. To in ma mun yi munafuncin ki me riba mu gaba ɗaya?
Dalla rufe min baki. Sha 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 kawai. Ba ku da wani aiki sai da ku kulla wannan ku kulla wannan ku kulla wannan. Duk ina sane da ke hatta hajjan ita ma duk ina ganin ku. Kin banza. Ya kika ajiye min jaka? Ko ki daga banki. Me kike dafa?
Jollof nake dafawa.
Uban wa ya ce kar ki tambaye ni? Me yasa biki tambaye ni ba?
To yanzu a sauke girkin kenan ko nan da zuwa gobe sai a ɗaura ko?
Uban wa ya ce ki dafa mana shinkafa?
Yanzu a ajiye girkin a sauke nan da zuwa gobe in kika yi umarnin a dafa sai a dafa.
Ba gobe ba, a yau za ki dafa sai kin sake wani.
Ko? To ai kuma wannan baki isa ba. Ki bari idan mijinki ya dawo wanda nake ƙarƙashin sa zai iya saka ni in dafa masa so ko so 10 ne. Amma ke kam baki isa ki saka ni in ƙara girka wani abincin ba.
To ba sai ya dawo ba, a yau za ki dafa.
Kai? Ke kina da hankali kuwa?
Da magana.
Ba magana, saboda har yanzu a matsayin mahaukaciya nake ɗaukan ki. Ban yi shirya faɗa da ke ba.
Ki zo fa ki dafa wani. Ba ki je ki girka wani abincin ba ne?
Maimuna ce dai?
Lafiya ƙalau.
Au, ita ce mutum? Ni fa?
Ita ce take da nutsuwar da zan iya tambayar ta in kuma samu amsa gamsasshiya.
Ni kuma mahaukaciya ko? Yayi.
Kin ga me yake faruwa ne?
Me za ka ci in ɗaura maka?
A'a, baki dafa abinci ba ne kuwa?
To, gimbiya ka ce ta je ta ɗauki ruwa ta kwara a cikin abincin da aka dafa ta ce ba ta son irin shi.
Ta kwara ruwa? Shikenan, ki bari kawai. Yayi.
A'a, je ki dafa min wani. Ina za ki? Ba inda za ki, koma ki dafa min.
Ke, ke, dakata.
Wallahi sai kin dafa. Biki isa ba.
Ki koma ki lallaɓi mijin naki. Idan ya ce yana so ya ci, sai in je in dafa masa ko batan dutse zan dafa masa. Amma ke baki isa ba ki ajiye ni a cikin gidan nan ba. Ke ni ba yarinya ki ce.
Allah shi yi.
Ka ji fitsararriyar yarinya? Kai kuma ni da kai ne. Tafi can, dama na ci abinci. Ta can ku ƙarata da yunwa. Kin banza.
Ki haƙuri kin ji Maimunatu.
Ai babu kyau ka bani haƙuri a Adam. Aure ne fa kuma bautar Ubangiji ne.
Haka ne. Yanzu ki shirya mu je restaurant mu ci abinci ko?
To.
Wato ko wani abu da ban taɓa gaya miki ba, Maimunatu. Ina son ki. Amma a matsayina na yayanki sai na ƙi gaya miki ba don komai ba saboda ina tunanin cewa kada ki ɗauki wannan matsayin nawa. Ki ga cewa za ki min kara, mai yiwuwa kina son wani amma ki ƙi gaya min gaskiya ki cuci kanki. Abin da sa ban gaya miki ba ke. Amma da a ce na tambaye ki har kin tabbatar min da cewa kina so na, ai ban taɓa kallon wata mace ba.
Farin cikin da nake yi kullum kenan. Yau na zama taka. Sannan kuma farkin da nake yi ya tabbata.
Kuma gashi kana so.
To gaskiya abin da ke so da ke shine ki yi haƙuri da irin abubuwan da Zara take miki. Ita ba Zara haka take. Kin gane? Mu ci gaba da haƙuri da ita har zuwa lokacin da Allah zai kawo ƙaddarar da za ta gyara zamantakewar mu da ita.
Kar ka damu. Ai ba zaman ta nake ba, zaman ka nake yi. Sannan kuma kai baka sa ni cikin damuwa, ita take saka ni.
Haka ne.
Har yanzu wankan kake ne? Ha. Na zaci wata. Yeah, hello?
Uban wa yake kira na da daddaren nan?
Sunana Rabi. Gani ga saurayinki. Mun gama huta, mun yi abin da muka ga dama. Kuma muna ƙoƙarin fita. Za mu je club mu je mu fantama. Da kuɗin da kike tura mishi. So na kira ki ne in ƙara gaya miki ko kuma in jaddada miki ki ci gaba da turo mishi kuɗi. Mu kuma sai mu ci gaba da jin daɗin rayuwarmu. Ke kuma kina can gidan mijinki.
Tochukwu! Tochukwu! Buɗe min gate.
Na ki jaka.
Da kakin malam buɗe gate.
Ya Adam.
Ya na ga ka buɗe ƙofa kuma na ga ba mota ɗaya.
Eh, uwar gida ne ta fita.
Uwar gida ta fita? Ta je ina?
Na tambaye ta dai ta ce gidanmu za ta je.
Amma ya saka buɗe mata ƙofa da irin wannan daren?
Baya da zan yi kawai ta ce in buɗe.
Je ka kula da gate nan da Allah.
Lafiya dai?
Wai Zara ce ta ɗauki mota ta fita da daren nan.
Ta ɗauki mota ta fita da daren. To ina za ta je?
Ni ma shi ne abin ya ɗaure min kai. Kina mata aure, ki ɗauki mota ki fita da dare ba wanda ya san inda kika je. Kai, al'amarin Zara sai ita.
To, mu dai fatan da za mu yi Allah ya kai ta lafiya kuma ya dawo da ita lafiya.
Amma wai wannan yarinya yaushe za ta daidaita ne? Yaushe za ta dawo hayyacinta ne?
Wai ɗan Juma, Me planning ɗinka akan wannan yarinyar Zara?
Ka san an ce tsiyan nasara sai za shi gida.
Haka ne.
Planning ɗina akan Zara, ka san ba don komai nake son ta ba.
Eh.
Kuɗinta kawai nake so da take kawo min nake kashewa, sai kuma abin da take da shi. So nake in lallaɓa ta sai ta gama tattara abin da ta samu, sai in ɗebe su. Shi kanshi mijin nata sai in tura wani abokin namu ya saisaye shi. Idan ita ma ta kawo wargi sai in sa aika da ita lahira.
Kai, to amma ni mamaki nake, wai yanzu mun zauna a wani yanayi wai sai ta san maka tukunna mu ma za ka san mana.
Ha, to in ban da kai, idan ba haka aka yi ba ya za mu samu? Dole haka za mu yi haƙuri. Idan ta kawo angarar kuma sai in ba ku ci naku raba.
Kai, haka zai iya yiwuwa, amma fa a duba abin. Ba kashe ma jiki ne ba.
Haka dama abokina, jikina bai mutu ba, amma duba da ka ce a yi zan duba an gani. Dan shawara ka kawo. Ba zo mu je mu ɗan nemo taba kaji.
Nan ya.
Ke ko dama ke munafuka ce mazuciya azzalima.
Akan wani dalili zaki kira da wannan sunan?
Ke Zara, ban san
Eh, kina matan aure me ya kawo ki nan gurin? Kina hauka ne? Na ruwan
da ya rabu da Allah. Ke ban taɓa sanin wawiya ba ce ke. A daren nan zaki fito ki zo club?
Gaya mata.
Dalla gafara ka rufe min baki munafiki irin ka azzalimi.
In ban da banza sha sha sha. Me zai kawo ki nan kina matan aure?
Amma ban taɓa sanin banza ba ce ke wallahi.
Ka bar gani na fa mata aure.
Zaki zo ki ɓata min dare na? Bayan ke daren ki yana ce yana jiran ki a gida?
Ashe ba kya ganin darajar auren naki in har za ki ɗau ƙafa ki zo nan.
Awo, ai kuwa yau zan gaya miki ni cikakkiyar ƴar tasha Ta ai min magana, dama ke nake yi, dama tun ɗazu kina mun wannan abun ko.
Kai mata magana. Ka mata magana. Ke? Ki ƙyale ni, ki ƙyale, kai mata magana ta sake ni.
Zara! Rabi! Sake sar Allah!
Zan ci mutunci ki fa. Wallahi ban da mutunci.
Zara!
Kai magana.
Ba
Ke Zara!
In kika fasa min waya ba zan yarda ba.
Wace irin wawiya ce ke wai Zara? Zara! Zara!
In kika
Ke wace irin wawiya ce wai? Zara ta ci kafa kare ta ruga. Zara ta ci kafa kare ta ruga ta ƙyale ni. Zara ta ci kafa kare ta ruga ta ƙyale ni. Zara ta ci kafa kare. Zara ta ci kafa kare. Zara ta ci kafa kare ta ruga. Zara ta ci kafa kare ta ruga. Ha? Kai? Wannan na samar Zara riga. Wannan fitar ce. Zara za ta sa riga. A'a, Zara an samu riga. Combination take ko? Zara ta ci kafa kare. Zara ta ci kafa kare ta ruga. Zara ta ci kafa ga wanga menene? Taliya ce ko me? Zara ta ci kafa kare ta ruga. Zara ta ci kafa kare. Ai taliya he kin je gidan Zara yau. Zara ta ci kafa kare ta ruga. A'a, su Zara har da biredi? Amma kafin in kai wa Zara sai na ci. Zara ta ci kafa kare ta ruga.